Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci. Allah rufa muna asiri, Allah biya bukatun mu, ya biya bukatun masu neman biyan buƙata wurin mu. Idan yau ne farkon zuwa mutum kan wannan channel namu, ya muna subscribe da liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora insha Allahu. To da farko dai insha Allahu, shi dai wannan sirri kamar yadda aka sani, wato irin ƙananan almajirai iri na, wato kamar mutum yana son ya dinga fitar da kuɗi, kamar misalin inda ya saya duka da ya samu wato wasu wato ganyen kuɗi, wanda ya samu ganye ya sa wa aljihunsa, insha Allahu sai ya karanta inna mamaro, wato sai fitar da kuɗi. To shi dai wannan sirrin haka yake. To da farko dai ana rubuta wannan sakandami da kuke gani. Idan kafin a rubuta ana rubuta Nasru minallahi wa fatahu qaribun. To ana rubuta shi kafa uku, sai aka kawo wannan sakandamin a rubuta su guda. Insha Allah idan an rubuta su kafa ɗaya, to sai a sake rubuta Nasru minallahi kafa uku, sai a rubuta wannan sakandamin kafa ɗaya, a sake rubuta Nasru minallahi kafa uku, a sake wannan su ɗaya. To kaga wannan sakandami an samu su uku, Nasru minallahi kuma an samu su tara. To kaga sai a wanke, sai a samu kaushin zurman mai kyau. Idan an samu kaushin zurman mai kyau sai a shanya ta ta bushe, sai a daka. To wannan rubutu sai a wanke a ajiye. To kullum sai mutum ya tashi, kafin mutum ya ci komai sai ya ɗiga ya sa wannan kaushin durman insha Allah, wato sai ya sha kullum har tsawon sati ɗaya. To kowane rana ana iya somawa. To da sati ɗaya ya yi, idan mutum sai ya samu bayan gari haka yana so ya jarraba, ya samu bayan gari haka, sai ya samu wasu wato ganye, wato kowane irin ganyen wato bishiya, to sai ya kante sai ya sa ga aljihu. To insha Allah idan ya sa ga aljihu, to sai karanta inna ma amruhu iza arada shay'an yaqulu kun fayakun. To sai dan buga aljihun nasa insha Allah, to bi iznillahi, bi iznillahi zai ga kamar waɗannan ganyen gaba ɗaya duka sun zama kuɗi. Amma idan ana shan wato wannan rubutun, ana ɗan ɗiga wani kaɗan sai a shafa ga hannu da wannan tularen. Ana ɗiga kaɗan hannu sai a shafa da wannan tularen ga jiki, ga hannuwa insha Allahu. To ko da wani lokaci in mutum ya ɗauki wani abu haka, to bi iznillahi idan ya ƙudurta ga adadin kuɗin da yake so fitar insha Allahu, to wannan abin da ya ɗauki yana zama kuɗi insha Allah. Ga mai neman ƙarin bayani tuntuɓa kan wannan lambar waya tamu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.